Nasu. Da hula in uba ya je sai siyo iri ɗaya wa yaransa saboda ya nuna mai akwai abin da ba aya ba ne, ba hadisi ba ne, a aikace ake yi dan ya nuna su kaɗai ne. Amma yanzu kowace uwa sai ta zo ta zauna ta kawo maka list ɗin 'ya'yanta, kayan 'ya'yanta. Wata ma matar in ta rena maka hankali, in ka siyo kayan sallan 'ya'yanka in bai yi mata ba, tana ganin ɗanta ba zai sa wannan kayan ba, sai ta sayar da shi ta kawo wani mai tsada. Haka suke. Da haka yaranka sai su fito sallah, wancan ɗan ɗakin can ya samu shadda mai tsada saboda uwarsa tana da kuɗi ta masa, wannan kuma an bashi da na baba. Kai ka bar gidanka aka kashe maka, ka karɓi wancan kayan ka ajiye shi, ka ce bara a sa ba, naka za a sa, iri ɗaya za a sa. In za ki ƙara masa, ki ƙara masa. Abubuwa da yawa da muke yanke zumunci a tsakanin 'ya'yan mu da kanmu, rashin tausayi. Ziyara ko yanzu in ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya ya taho daga Maiduguri ya zo maka nan Kano, uwa kuɗi uban kuɗi fa tare kuka tashi, sai ka fara fushi. Matarka za ka je kana faɗa aikin banza, mutane ba sa lura da halin da ake ciki, a zo a kawo maka bakunta yanzu a wannan yanayin da ake ciki, mutum ya zo ya tare maka a gida. Malam ɗan uwansa ne uwa ɗaya uba ɗaya, daga fuska za ka kore shi. Kuma abin tausayi, ka nuna wa matarka ba ka son ɗan uwanka, da haka ita kuma ta samu makamin da za ta yaƙe shi. Wani yana zuwa ziyara gidan ɗan uwansa da ‘yar kazarsa da ɗan kwai a leda da ɗan tsintsiya da ɗan wani yaron su da ya ɗauko. Sai ɗan uwan ya ce, kuma za ka taho sai ka taho har da yaro, ma'ana an ƙara mai nauyin abinci. Sai ce, to kawo shi ne tun da aka haife shi baka gan shi ba, kawo shi ne in haɗa shi da ‘yan uwansa ‘ya'yanka su zumunci. Bayan nan sai ce, yaushe za ka koma? Wannan fa ɗan uwansa ne uwa ɗaya uba ɗaya, shi ɗayan Allah ya rufa mai asiri, shi kuma yana zaman ƙauye. Sai ya ce masa, yau zan tafi insha Allah, yau zan tafi. Ya ce, wallahi na yi niyyar na kwana 3 ne. Ya ce, amma wallahi ba zan iya zama a wannan kaskancin ba, na yadda in koma ƙauyen in ci gaba da rayuwa a cikin kaskanci da ni iyalai. Ya ce kuma ni da wani har abada. Wallahi kai faɗa. Ya ce wallahi ni da wani uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, amma har abada ya daina gani na wallahi. Ce ni za ka wulaƙanta? Nan ba muka rayu da kai, ni za ka wulaƙanta, ni za ka tozarta? Saboda kurin na zo gaishe ka, na zo. To yau ba ma son zumunci. Ba ma son zumunci, halinmu bai da kyau.